Ya Muntari, an samu wani ci gaba ne?
To, mama, har yanzu dai Khadija tana hannun 'yan sanda, suna ci gaba da tuhumarta.
Ba a sallame ta ba ne?
Mama, ai ba za a sallame ta ba matuƙar jami'an tsaro ba su gama samun abin da suke so a tare da ita ba.
Anya yanzu kana ganin Khadija za ta iya haɗa baki da wani a cuci aminiyarta?
To, kin san shi mutum sai Allah, kuma wannan rayuwa sai a hankali. Ni na ganin dai kawai ci gaba da yin addu'a, amma dai 'yan sanda suna ci gaba da bincike, kuma na yi imanin da zarar sun ga babu hannunta a ciki za su sallame ta.
Salamu alaikum. Khadija?
Sannu, sai an dawo.
Allah ya nufa. Ya arhamar rahim. Khadija. Na dawo a gajiye tare da buƙatar abinci kuma. Allah ya sa kin riga kin haɗa komai.
Wallahi a gajiye nake, ba abin da na dafa.
To amma Khadija, wannan kina ganin dalili ne zai sanya a ce baki wa mai gidanki abinci ba?
Kai ba ka ganin aikace-aikacen gidan nan da nake yi ne?
To babu damuwa. Bari sai in fita in je in siyo. Amma dai na ga ke kin ci na rana ko? Bari in je in siyo sai in.
A tsaya tukunna Sanusi. Idan ka fita, da Allah ka siyo hadda ni don gaskiya ina jin yunwa.
Babu damuwa, bari in je in siyo sai in kawo. Sai na
Ƙunshi ba ma mata kaɗai yake taɓo al'amuransu ba.
Khadija? Har kin gama cin abincin ne?
Wannan abincin da ka kawo, da yake hamami ina buɗewa na ji yana wani hamami. Gashi can na zuba shi a dustbin.
Abincin? Kin zuba ina?
A kwandon shara.
Abincin? To wannan ba da ni kike ba. A ce a siyo abincin? Ni in ce ki yi abinci a gida ba ki kika aje min ba? Kuma wanda na je na siyo na fita na kawo maki, kin zuba a kwandon shara?
Ka ga Sanusi, kar ka dame ni. Don me za ka dame ni akan abincin da ka kawo min ba daɗi?
Ke rufe min baki, kina gaya min kar in dame ki?
Ban ci ba?
Wannan ya fara tabbatar min da cewa akwai alamun taɓin hankali tattare da ke. Mai gidanki ne fa ne? Ok to, na fahimce ki, na fahimta. Na san abin da kike so, za a yi.
Eh, idan ka fita da Allah, ka siyo min shawarma ko pizza, shi zai fi daɗin ci, amma wannan abincin da ka je ka kwaso, ka kawo min ba daɗi, duk wani hamami yake yi. Kai ma ka san dai ai ba zai shiga ba.
Allahu akbar. Za ki sani.
Ka bi ka dami mutum.
Bara'atu na ziga ki ne domin ki rabu da mijinki ta aure shi ko?
Ba haka ba ne.
To menene dalilinta na shige da fice domin ta raba auren wata? Me take so ta cimma burinta a ƙarshe?
Ban gane ba.
Da kika gano cewar munafuntar ki take yi, so take ta ƙwace miki miji, shine kika juya kanta kika yi ƙoƙarin yin sanadiyar ɓatanta ko?
Wallahi ba haka ba ne.
To yanzu ina Bara'atu?
Ban ganta ba.
Kin san inda take?
Wallahi ban sani ba.
Kin ƙaryata cewar tana muradin mijinki Sunusi ko?
Shine kika tura mata Bello domin ke kin san kin rasa shi.
A'a.
Abin da nake nufi, da kika ga cewar kin auri Sunusi ba yadda za a ki auri Bello, shine kika tura wa Bara'atu Bello domin ya aure ta a madadinki.
Ba haka ba.
Yanzu menene matsayin Bello a wajenki?
Bello tsohon saurayina ne wanda muka yi makaranta tare.
Kin san alaƙar da take tsakaninsa da Bara'atu?
Tare muka yi makaranta da ni da Bello da Bara'atu. Sanadiyya ta ta san shi.
Officer.
Yallaɓai.
Wato ina ganin Bello guduwa ya ba neman aiki ya tafi ba.
Yallaɓai, ina ganin a ƙyale shi. Saboda Suraja zai ci gaba da buga masa waya. Idan har kwana 3 suka cika bai dawo ba, kawai sai mu canja wata dabarar.
Ok. To wannan ma idea ce mai kyau. Amma da duk da haka yana da kyau ku gayyaci shi Sunusi mijin Khadija. Ku ɗan yi masa wasu tambayoyi, wataƙila duk abubuwan da zai ɗan taimaka muku.
To yallaɓai, ban ƙi ta taka ba, amma ina ganin zai kawo kansa. Ni dai abin da na fa mai da hankali a kai, na ga an samu Bello. Ina ganin shi ne ya fi.
To amma ya kuka yi da tsofaffin samarinta Nura da Shamsu? Kun yi inviting ɗinsu ne?
A'a yallaɓai, wato wa'annan na sa ido tsayi a kansu, ina sane da su. So ban ɗaga abun ba ne ba domin kada su gudu su yi mana irin ta Bello, shi yasa. Amma na sa kyakkyawan ido, na sa musu tsaro a kansu.
Good. Wannan ya yi kyau. A haka ake so. Kuma na ji daɗin wannan irin tunanin naku. Saboda har kullum ba ma buƙatar ɗan sanda mai yawan gaggawa a cikin irin sha'anin aikinsa. So yadda kuke bin abun a nitse yana da kyau. Domin na yi imanin daga ƙarshe za ku samu nasara in Allah yadda. Kuma ka ci gaba da ƙoƙari da wannan jajircewar. Nan gaba za ga amfaninta.
Thank you, sir.
Ina addu'a gaba ɗaya da mu da ku Allah ya raba mu da aikin nan lafiya.
Amin amin yallaɓai.
Har kullum ku zama a cikin al'umma a riƙa alfahari da ɗan sanda. Ina fatan ka fahimta. Allah ya ƙara nauyin kafaɗa.
Thank you, sir. Sir.
Thank you very much. Assalamu alaikum mama. Eh, lafiya ƙalau mama. Eh. To ai mama, dan an tsinci gawa ba zai tabbatar mana da cewar ita bace ba. Tunda ba zuwa aka yi aka kowace ce ba. Eh, a ki kwantar da hankali ke dai ki ci gaba da addu'a. Ni kaina yanzu nan mota nake jira za a kawo, za a kai ni wajen don in je in tabbatar da abin da yake faruwa. Ni ma na ji wannan sanarwa. Kar ki damu. Yawwa, yawwa. Goben Allah ya da zan koma. Kuma da na koma zan zana jarabawa ta ta ƙarshe wacce daga ita ce zan fito a matsayin ASP.
Mukutar, ka zama ɗan sanda kenan.
A to abin da ake ta fama da shi kenan ba ai haka ake so. Amma fa akwai wani abu. Gaskiya ba na jin daɗin yadda zan in tafi in baki saboda irin samarin nan da na ga suna kaiwa da komowa a kanki.
Wane irin samari kuma?
A to ai ke kuma kan kin san ina samun labari irin samarin da yake kulawa wanda kuma kwata-kwata ba su dace da ke ba. Ya kamata a matsayin ki san cewar waye da waye zaki iya tsaya ki tsaya da shi a matsayin wanda waye zaki tsaya kina ɓata kanki lokaci ba.
Ba Mukutar, a matsayinka wanda kake so ka zama jami'in tsaro, bai kamata a maganganun da za a zo a faɗa maka ɗauka ba. Ya kamata duk abin da za a faɗa maka a kaina ka bari ka yi bincike, ka tabbatar da hakan ne sannan sai ka ɗauka.
Gaskiya ne, maganar da kike faɗa gaskiya ce, amma kin san ku mata idan kuka ga mutum ya gama matowa a kanku, to in babun ku ya riƙe bamba to bamba ba yanzun nan sai ya ji aslo.
Sai yanzu nan sai a ɗauke bai shirya ba. Amma ke kan kin san cewa ina fa ƙaunarki.
Ah, kamar yadda kake so na nima ina son ka.
Wato mama, sai dai haƙuri. Sai dai haƙuri.
Bara'atu ce ko?
Ba ita aka tsinta a unguwar Sunusi ba, wata gawa ce daban.
Yanzu a ina kuka tsaya da binciken naku?
To, bincike haƙuri dai za a yi ta yi kuma a cigaba da taya mu da addu'a, amma jami'anmu suna nan suna kan gudanar da binciken yadda za a gano wannan al'amari.
Ni fa na karaya kuma na haƙura da ganin Bara'atu a raye.
Ah, mama, abin ai na Allah ne.
Gaskiya ne, kamar yadda take faɗa, addu'a dai za a ci gaba da yi mana, mu kuma muna ci gaba da abin da ya kamata mu yi a aikace.
To yanzu kana ina sai mu haɗu mu tattauna.
Bana kusa, amma ina cikin garin Kano, domin ko mutanen gidanmu ma ca ne masu bana nan na tafi Abuja wajen maganar aikina.
Ya za a yi mu haɗu?
Ina ga mu fara tattaunawa ta waya, idan da buƙatar mu haɗu sai mu haɗu.
Ba komai, tattaunawa kawai za mu.
Kan maganar ɓatan Bara'atu ne, kaga dai yanzu Khadija tana hannun 'yan sanda. Tabbas idan aka matsanta da bincike, na tabbata ni ma sai an neme ni, wataƙila kai ma ka shigo ciki. Wannan dalilin ne ya sanya na ce zan neme ka domin mu faɗa wa junanmu gaskiya. Daga cikinmu ni da kai, idan har da akwai wani abu da muka sani, to mu nemi mafita me ya zami domin mu kuɓuta.
Kaga Bello, ni fa babu wani abu da na sani akan wannan batan na Bara'atu.
Maganar da ka faɗa cewa ko da akwai wani abu da suke ƙullawa da wasu, shi ya sanya ni ma na neme ka.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani abu da suke shiryawa tare da wasu da ba mu sani ba. Ko a cikin abin da suke shiryawa ya jawo matsala ya sanadiyar batanta. Amma ba ni da wata masaniya ko kaɗan a kanta.
To, ba ni shawara, me ne mafita? Dan yanzu haka guduwar da na yi domin kar a zo a kama ni ne fa.
Mafita ta farko, ka dawo gida, guduwar da kai ta nuna cewa ka san wani abu akan maganar nan. Mafita ta biyu, ka zo ka faɗi duk wani abu da zai zama ma da baibayi don ka zo ka warware shi da kanka. Mafita ta uku, ka zo duk wani abu da ka sani a kanta, ka zo ka faɗa saboda hukuncin da za a ma ya zo maka da sauƙi.
Nura, na gamsu da waɗannan shawarwari. Abin da ya sanya na tsorata ne gaskiya shi ya sanya.
Kaga Bello, ka zama namiji, ka dawo gida, ka daina wani jin tsoro, saboda ni kaina na fara jin wannan tsoron a baya, amma daga farko da na zero mai ɗina kaga zuciyata ta zama na samu relax. Dan Allah ka dawo.
To, tunda ka ce haka, shikenan a daren yau zan dawo insha Allah.
Shikenan sai na ji ka. Ka ishiru ka in mare ka, sai in da karkare in doke ka, bana harka.
Satan! Ga mai unguwar Sabon Fuloti ya zo.
Okay, sir.
Saboda haka ya zo ne kan belin Khadija.
Okay, sir.
Mun gama magana da yallaɓai. Za ku je da shi ka tattara duk wani document. Za ku je ya saka hannu a bashi belinta.
Okay, sir.
Mai unguwa, kaga dai kai ne garantanta.
Ranka dai. Ƙwarai ka.
Sannan kuma duk lokacin da muka neme ta, kai za ka kawo ta.
Insha Allah.
Idan fa aka samu matsala kai ne a ciki.
A'a, ban ma fata wannan. Ba ma fata wannan. Ni babban guri na yanzu da addu'ata. Ubangiji Allah ya sa wannan tahiyar da muka yi ita wadda ta ɓace a gane sai hankali ya kwanta. To, godiya nake.